Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Gidoga Mabuɗin Wahala. Allah tsare mu da wahala. Yadda muka muku alƙawura daban-daban na labarun damfara da 419 da kuma yadda ake shigo-shigo ba zurfi a girka gabi. To, a wancan shirye-shiryen kuma mun muku tallan labarin Andami. Yau za mu ɗan muku short ne saboda mu ɗan taɓo shi, duk da dai akwai sauran abubuwan da kuka ɗan biyo mu bashi a cikin wancan labari. Amma za mu kawo muku labarin damfaran da aka yi a Andami. Akwai wani gaye ɗan Yaburo. Yana da shanunsa guda biyu manya-manya har ana kwatance da su. A rana ɗaya suna yin kunya 500, 600. Tsaban yadda shanun suke gudu da garma da komai. Ya aka yi, ya aka yi, sai ya zo ya ce kai zai yi turkansu kawai, wannan so ya kai su kasuwa. Sai ya yi turkan shanu, sai ya kai su Andami. A zo wannan ya zo ya taya, wannan ya zo ya taya, wannan ya zo ya taya, har aka taya kuɗin da ya kamata ya sayar da ɗaya saniya. Ya sake ya sayar da na biyu, kawai sai ya sa kuɗi a aljihu, shi kansa sai ji corporation ya sai ya zama alhaji kawai. Yana tafiya yana haka, yana haka, yana haka, yana ga shi ma shehu ne yau ɗin nan fa. Ya za a yi ashe mutanen ka fa, wai kere na yawo, zabo na yawo. Ka san yadda kake neman kuɗi haka suke neman ta, kuma su kuma kullum target ɗinka kiwon hankalin mutane suke yi. Ashe ɗan damfara suna tamin nashi. Yana shan kwana daga cikin Andami sai ya fita ya yi haka. Ya ɗan gangara hakan nan ya duba wasu shanu akan zai sayi ƙananu ne. Hada ma ƙarin kuɗi, akwai wani wannan ya bashi 70,000, wannan ya bashi, akwai aikan mata kaca-kaca wanda kuɗin da ma aka bashi aika ma kusan 200,000 da wani abu ne. Kuma maganan ba ta yau ba ne, kusan magana ya ɗan kwana biyu, kaga kuɗi na da mutunci sosai kenan. Sai wani tsoho takwai, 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 takwai yana tafiya da ɗan kaya a kansa. Kaman zai faɗi, kaman zai faɗi. Ya ce, "Sannu yaro." Ya ce, "Yawwa." Suka gaisa. Ya ce masa, "Yawwa." Ya ce masa, "Ina ne gidan Audu Masinja?" Ha. Sai ya ce, "Ka, ni baƙo ne, ba ɗan garin nan ba ne." Ya ce, "Ayya, to yi haƙuri." Sai ya wuce kenan. Sai ya wuce zai tafi. Ya yi haka kaman zai tafi, sai ga wani mana biyo bayan wannan shi ɗin. To ashe bai sani ba ɗan kore ne. Sai ya ce, "Sannu yaro." Sai ya ce, "Yawwa, sannu baba. Baba, daga ina hakan nan baka hau mashin ba?" Ya ce, "Bari kawai yaro. Ko kuke damuwa da mashin? Ai mu kan ai mun saba tafiyan kafa." Ya ce, "Ina ne gidan Audu Masinja? Tun yana matashin rabuwa da shi, kusan shekara 70 da wani abu." Sai wannan mai wanda ya sai da shanu ya tsaya na kallon labari. Ya jin abun mamaki ga wanda ya bar Andami shekara 70 da wani abu. Shi kenan sai ya ce, "Gayi can idan ka wuce wancan gida, banda wancan, wancan na bayan can na mai mangoron nan." Ya ce sai na waiwaya na kalli duk gurin ban ga bishiyar mangoro bare alamun mangoro. Sai na ce to abin da ban sani ba ka. Ya ce da ya juya zai tafi, sai wancan ne ya ce ma ɗan koren, ya ce, "Kai ka tsaya, akwai abin da yake damunka." Ya ce, "Babanka idonsa na ciwo har kun kai shi, kun yi jinya, kun yi jinya." Ya ce, "Eh," haka irin kamar na mamakin nan. Ya ce, "Ƙwarai kuwa wallahi baba, ƙwarai, ƙwarai wallahi." Ya ce, "To, sannan kuma ƙafanka nan akwai cikin na abu ɗinka nan na maka ciwo." Ya ce, "Kai, wallahi haka baba." Ya ce, "Ai mu kan ba da taimako ne aikinmu." Sai wancan shi ma ya ɗan tsaya. Sai ya ce, "Sannan akwai gidanka, matanka bara ta yi rashin lafiya." Ya ce, "Eh, ƙwarai kuwa wallahi." Ya ce, sai ya dariya tsohon sai ka sun kai da kai ce, "Baba, to wani taimako za ka yi mun ne?" Ya ce, "Yara, matsalan da ku ba kwa neman taimako, dole matsala ta faruwa da ku." Ya ce, "To baba, taimake mu mana, ai ba ta halin mu za a bi ba." Ya ce, "To ba ku da biyayya ne yaran yanzu." Sai ya ce, "Kai kuma," sai ya juyo kan wannan wanda ya sai da saniyan, sai ya ce, "Kai kuma bawan Allah, bara amfaninka bai yi kyau ba." Sai ya ji shi ma an kama lamirin, sai ya ce, "Wallahi ko baba, wallahi shinkafa nan haka ta bushe." Ya ce, "Gurin kuma ai akwai ruwa, ai ba rashin ruwa ba ne." Ya ce, "Wallahi ba rashin, ni ma abin ne ya bani mamaki." Ya ce, "Ai akwai wani maƙwabcinka wanda yake gefen gabar ɗin gidanka nan, shi ne ya sa ka a gaba ai." Ya ce, "Akwai saniyanka bariya ma ya mutu." Sai ya yi shiru ya ce, "Kai, kai, mutumin da ya ce shekara 70 da rabonsa da wannan Andami ma, ka san wannan ɗan baiwa ne na gaskiya." Ya ce, "Bo sai na ƙara natsuwa kawai na ce, wallahi baba." Ya ce, "Yara, ku kuna dagewa da neman kuɗi, ba kwa neman taimako na neman kuɗin nan. Dukiya na buƙatan kafi, sannan na buƙatan kariya." Sai ya yi shiru. Sai ɗayan ya ce, "To baba, ai ku ne za ku taimake mu, kuma mu san kan abun ba," in ji ɗan kore kenan. Sai ya ce, "To, ai yara yanayin ku ne ba ku da biyayya, amma dai zo."
A can baya can da na wuce na ga gidan tururuwa, je ka ɗebo ƙasan gidan tururuwan can. Ya ce to shikenan. Sai ya juya zai tafi, sai ya ce a'a, zo zo zo, ba faɗa maka sharaɗin ba. Duk abin da yake jikinka ba a son ƙarfe ko wani leda ko wani abun nan haka. Ya ce, sai ya ce har da ɗan takardu haka, ya ce har takarda ko takardar makaranta kar ka bari a jikinka. Shikenan sai ya ɗauka, sai ya zai miƙa ma, ya ce kai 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 kai, haba haba, ni ai bana son riƙe wannan abubuwa, ka miƙa ma wannan ɗan uwanka. Sai ya fidda kuɗi, ya ce ya ɗaurin kuɗi ya kai irin 150,000 ɗin nan da kuma takardu hakan nan da har ya juya zai tafi ma ce ba wani zobe a hannunka, sai tuna sai ya ce akwai zobe ɗan kore kenan fa, sai ya ciccire zobbensa da komi nashi, sai ya miƙa ma shi wannan wanda ake so a damfara. Sai ya wuce, sai ya tafi kap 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 kap, kan ka ce kobo da ya ɗan haka haka, sai ya ɗebo, sai ya dawo, gashi baba, gashi baba. Sai ya ɗan ɗauka, sai haka, to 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 to, tulloro walloro talala atafa, tulloro walloro talala atafa, to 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 to. Ya tofa masa yadda ka ji addu'an nan, wannan kalmar yadda na faɗa, wannan surkulle haka ya faɗa, don ya sa shi ya rubuta. Ya ce masa ka rubuta, sai ya rubuta. Ya ce ka ba mu ɗan uwanka ma ya kwafa, ya kwafa. Ya ce amma kai ma je ka ɗebo don tofa maka da baki ne. Ya ce a'a, albarkan baba, baba bakin ku albarkan sa na daban ne ai. Shi kenan sai ya ɗauki, ya ce juya, ya ce ba kai ma, sai ya ce sai na fidda kuɗi na miƙa masa wannan ɗauri, na miƙa masa wannan ɗauri. A'a, akwai wasu mutane a gefe suna ta kallon mu, sun kasa gane me muke nufi, har suka fi suka ga sa abun nan a aljihu, har da kin mashin ɗin na ɗauka na miƙa musu. Allah sa dai ba su san inda mashin ɗin yake ba. Na gama abun ɗin komai, har da tsaban iskanci da abin ya ce tsaban ɗaurin kuɗi ɗan da har da sa hannu a caje ne, kar ka bar wani abu fa aikin ka ya ɓaci. Na gama, wai cire takalman ka, na cire takalma, na duba ba zobe a hannuna, wai ba zobe kan ko wani daga ko wani abu, na ce babu. Shikenan wai ka je can kaga bayan wancan ɗan bishiyan nan a gurin gidan tururuwan yake. Shikenan ya ce ina tafiya, ina tafiya, ina tafiya, ya ce na manta kuma ya ce masa sharaɗin kar ka waiwaya ba, in za ka je kar ka waiwaya, in za ka dawo ka ɗebo kuma ko ka ji ana kiran kar ka waiwaya. Ya ce to shi kenan, ya ce na sa kai kawai kamar abun nan kamar an kafa ni gif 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 gif, har ma bana so idan yi kwana ko wani abu. Na je tirim ban ga gidan tururuwa ba, an ce min kar in waiwaya, sai in ɗan ja jikina haka haka haka, sai in sake duba nan, sai in sake haka haka, sai in duba nan, ba hali dai kar in waiwaya da wannan ɓata aiki. Na zagaya, na zagaya, kai har na fara ɗan yin haka, ina ɗan lallaɓa in dube su ko zan ga hannunsa in tambaye shi ya ta ina ya ga gidan tururuwa. Na ga ba tururuwa, ba gidan tururuwa. A'a, na ƙara gaba na ɗan zagaya dai, na ga ba tururuwa, ba gidan tururuwa. Kai wasa, na zagaye wajen kawai, na cigaba da zagayawa har na ga fa abun fa kaman ba alamun gidan tururuwa. Na dawo, ina so in zo in ce musu baba ban ga gidan tururuwa ba. A'a, na zo na yi haka haka, na tsaya nan, na ƙara gaba, na zo na tsaya nan, a'a, sai ya ga ba mutane, ba alaman mutane. Dama kusa da wannan maji wanda ke gefen abin nan ɗin tike, duk wanda ya san tiken Andami ya san wannan abin. Ya kalli nan, ya kalli nan, ya kalli nan, ya fara dubawa. Ya ce tsaban ka fahimci rikicewa ma, ya fara baba. A'a. Sai wani ya gani, sai ta taɓa ni, ce min wai yaya dai? Ya ce mun wallahi baba ne na bari a nan. Ya ce babanka ne? Ya ce a'a, wani dattijo ne wallahi, sai ka gan shi wallahi kaza kaza, ba gan shi a nan ba. Ka ce kai wallahi. Sai wani ce na ga kuna tsaye da wasu mutane guda biyu, har na ga kana ba su kuɗi. Na ce to wannan kuma ko aika za ka ba su ne ko wani abu ne oho. Sai a nan ba, wallahi tallahi a nan. A nan sai wani ya kama shi ya ajiye shi, ya ce ku kawo masa ruwa ya sha don Allah, kar ya kwaɓe da haka. Shikenan wasa gaskiya dai kuɗi ya sha, haka aka gama zazzagayawa ba kuɗi, ba dalilin kuɗi, kuɗi ya sha. To da wannan nake jan hankalin mutane, duk lokacin da ka tabbatar da cewa akwai kuɗi ko wani abu muhimmi a jikinka ko wani wayoyi masu tsada, ka tabbatar kafin ka yi abu ka yi addu'a. Don babban makaminka kenan addu'a wallahi. Duk basiranka, duk hikimanka za a iya kewaya ka. Don duk yanda kake jin working experience, experience nasu ya wuce tunanin mutum, ya wuce basira. Sai dai mu ce Allah tsare mu. Gidoga mabuɗin wahala, Allah tsare mu da ita.